Wannan tambayar tashi mai muhimmanci ce, ko kwanaki wasu sun taho har gida suka yi min irinta. Mutum ne ya ce ya rasu yana biyan wani bashi, sai daga baya ya zo ya biya. Ba da daɗewa ba ne ma, saboda me ba daɗewa ba? Ya ce lokaci ana sai da kwanon shinkafa 150 ya bashi kuɗi, yanzu ya zo zai biya shi, to za zai biya shi. Kun fahimta ko? Yanzu mutum ya ranta maka ₦1,000, ya ranta maka ₦1,000 1980, sai yanzu ka zo za ka biya da yi. Kila lokaci suna sayan mota, sai ya zo ga zo ₦1,000 za ka biya ne ko nawa za ka biya ne? Duk wanda ya ranta kuɗi a wata umla, aka tashi biya a wannan umlar za a biya. In mutum ya ranta maka ₦100,000 a lokacin da dala take ₦500 ko 700 ko 800, yanzu dala tana 1,500 da wani abu, in ka tashi biya ne za ka biya shi daidai kuɗin da ya ranta ma, ba a ƙari. In dala ya ranta ma za ka biya shi da dala, za ka yanzu za ci riba da yawa. In naira ce ya faɗi da yawa, dai haka ake yi. Duk yadda aka ranta kuɗi haka ne, ba a cewa ai yanzu ta faɗi, abin da take saye ya wuce kaza, abin da take saye ya wuce kaza, don haka za a canza. Kuɗin da aka karɓa su ake mai suwa, ba a ƙara, an ƙara ya zama riba. Yadda aka ba shi haka aka biya. Na'am? Eh, in abinci ka sai ka yi mai, in abinci ka ranta mai. Eh, to ku tsaya ku je yanzu shi abin da ke tambaya, buhu ne kila sai san mai ₦1,000, sai yanzu ya tashi biyan shi. In ka sai san mai, abin da kaka biya te kuɗi kaka biya te, amma in ka ranta mai buhun, buhun zai biyan ka. Yanzu misali ka ranta mai buhun gero 1980, yanzu zai baka buhun gero ne, amma buhun gero ka sai san mai 1980 ₦500, yanzu in ya zo zai biya ka ₦500, don dama ₦500 kaka biya tai, ₦500 kake biya tai, ba buhun gero kake biya tai ba. Haka ji wanda suka zo gida na fatawa, shi wanda ya haifar tausayi da dariya. Mutum ne ya sai da tukiya ta sai ya ranta wani kuɗin tukiya, to sai mutumin ya rasu. To shine yanzu magada ne suka je biyan bashin kuɗin da aka sai da tukiyar babansu aka ranta, shi ne suka zo tambaya. Amma kusan nawa aka sai da tukiya? ₦200. Shi ne suka tambaya, tunkiya za su kuɗin tunkiya za a ba su ko kuma 200? Ce 200 za a ba ku, don 200 shi ba ma tunkiya sai sama wannan ba, tunkiya sai su a wani wuri 200, asu 200 zo ya ranta ba wannan. Da haka shi bai da wakil da tunkiya. Yanzu ne ku ne kuka zo bayani za ku bayani a tunkiya aka sai suwa. Komai aka sai suwa kawai 200 dai aka ranta, haka 200 za a bai kawai. Da ya sani ya ranta mai tunkiya ya sai suwa da kai ne, inda ya san za a kawo haka. Ban sani ba, wani wani baba kana biyar 200 tun wani lokaci ka zo biyar su yanzu, ka san an shiga wani yanayi. Allah ya sauwaƙa. Shikenan.